Nazarta Hausa Novels.
Mun karya ƙwarin gwiwar iyayenta da kuma ita kanta 'yar. Dariya suka kwashe da ita duka. Umma ƙarama har da kwanciya a kafaɗar Uncle Abbas tana wani jinjina mishi. Tasfilan ɗin da suka shirya a kunnen ya Faruk da Mus'ab sai da suka gama naɗar komi kafin su yi. Sai da suka gama naɗar komi kafin su yi saving. Dialing number ɗin Dr. Jamal ya Faruk yana ɗaga ya ce, "Na gama ji aboki, saura abu na gaba kuma." Duk wata hanya da ya Faruk ya san zai haɗu da Umma Babba ya kauce mata. A daren suka yi waya da 'yan uwan shi suka ji dahir ɗin zancen auren a bakin shi, kuma suka sanar da shi jiran da Umma Babba ke masa. Sosai suka taya shi murna, ba ma kamar ya Sahiba da tafi kowa sanin shi. Mama murnar da take ciki ba ta misaltuwa. 'Yan uwanta kaf da suke gidan kowa ya ji abin da ya faru na auren Mumtaz da ya Faruk. Da mamaki da yawansu ke tambayar ya aka hakan ta kasance. Kafin mama ta yi magana, Gwaggo Safiya ta yi carab ta ce, "Sauyin Ubangiji mana. A daren tun kafin mu kai ga isa da ita gidan mijin ya kira ya ce ya sake ta akan dalilin shi mara tushe. Ai kuwa a cikin daren jiya iyayenta suka ɗaura mata da wanda ya fi shi komi." Al'ajabin maganar kowa yake, sai dai maganar da tafi da take fitowa daga sashin Umma Babba daban da wacce Gwaggo Safiya ke faɗa. Yawanci da magana biyu a zuciya suka bar gidan. Tun a daren jiya da aka ɗaura auren ya Faruk da Mumtaz, Abba Babba ke neman Umma Babba a waya, amma wayar a kashe. Sai kawai yayi la'akari da kila ta shiga rububin mutane ne ya haƙura zuwa wayewar gari. Bai san tana can tana tafasa ba. Mutane na nesa na ta shirye-shiryen tafiya gidajensu ta ɓangaren Momi da Anti, tunda su a cewar su sun gama nasu biki. Mama kuwa a wannan safiya tana tashi ta ba da umarni a ɗora manya-manyan tukwane a wuta. Inna Hasu da ta baro gidan Uncle Junaid tun a daren jiya ta ce, "Anya ba su yi yawa ba Zara'u?" Murmushi mama ta yi, annashuwar fuskar ta na daɗa yalwatuwa, ta ce, "Ba su yi yawa ba inna, so nake a kai gidan marayu sannan a raba wa almajirai." Gyaɗa kai Inna Hasu ta yi kafin ta ce, "Ki ce mu yanzu muka fara hidimar tamu." Mama ta ce, "Ƙwarai kuwa, sabon ango sabuwar hidima." Gaba ɗaya wajen suka saka dariya da guda. A hankali Atine ta yi ƙasa da murya ta ce wa ɗayan mai aikin da suke aikin hidimar bikin tare, ta ce, "Rabon da na ga baiwar Allah nan a cikin farin ciki haka na mance wallahi. Ki kalle ta da kyau ki gani, tun da aka fara hidimar bikin nan ba ta a cikin walwala sam, amma daga jiya da daddare zuwa yanzu ko aljihunki zai shaida da tana cikin murna." Dariya matar ta yi ta dafe lalita ta ji zam kuɗinta na nan, sannan ta ce, "Kyauta mai tsoka fa mun sha ta mu kam, gaba ta kai mu wannan sauyin tunda ko ba komi mun sami alkhairi." Suna aiki suna hirar su ko irin su nuna gajiya nan, amma da ka gansu zaka san cikin nishaɗi da walwala su suke aikin. 11 da kusan rabi na safe ya Faruk ya yi fakin a harabar gidan nasu. Tunda ya tsaya bai fito ba, yana ciki zaune yana karewa jama'ar da ke harabar gidan kallo ta cikin bakin gilashin motar shi. Sai da ya gama kallon kowa tukun ya kwashi wayoyin shi da ke ajiye a gefe, sannan ya saka kafa ya fito. Masha Allah, ko ni kallo ɗaya na yi mishi na tabbata da lallai ya Faruk ya zama ango da gaske. Banda baza kanshi da sheƙi ba abin da yake, duk da faɗuwar gaban da yake ji hakan bai hana shi murmushi ba. Ya Fauza da ke ta kai kawo a harabar gidan ita ta fara hango shi. Ihu ta fasa ta ce, "Ango!" Ai kuwa aka yo mishi ca. Abokan wasa kowa na yaga shi, hatta da ƙannan shi yau ba su bar shi ba. Ba abin da yake sai auki murmushi da saba babbar riga. Ta window Umma Babba ke hango shi, ta ƙara cika ta yi fam ganin yadda yake wani zuba murmushi yana amsa addu'o'in da ake mishi. Da ƙyar ya kubce musu ya shige ciki wajen Umma Babba. Zaune a falo ya iske Umma Ƙarama da wasu daga cikin baƙi. Bai nuna komai a fuska ba ya ce, "Barka da safiya Umma Ƙarama." Ya gaishe da sauran sannan ya shige ɗakin Umma Babba. Tana tsaye jikin windon da ke kallon harabar gidan. A ɗan ɗarare ya sallama ya shigo ɗakin. Ciki ciki ta amsa bata waigo ba, bata kuma nuna ta san ya shigo ba. Gefen kujera ya ɗosana ya zauna kan shi a ƙasa ya ce, "Ki yafe min umma na, wallahi tallahi ba a tambayi ra'ayina ba ni ma akan magana." Jin rainin da yake ƙoƙarin kawo mata yasa ta waigo a fusace ta ce, "Dakata Faruk. Yanzu na sake tabbatarwa da bani da wani matsayi mai girma a wajenka kai da mahaifinka. Na sha komai lalacewa ta tunda har ni na tsugunna na haife ka za a nemi shawara ta ko da kuwa ba zan yarda ba. Na san an fita haƙƙina an gaya min, amma abin haushin sai dai na ji a gari har wasu su samu damar yi min gori da habaici." Tana faɗin haka ta hau share hawaye tana tuno da kalar habaicin da Umma Ƙarama ta yayyaɓa mata ɗazu da safe. Gyaɗa kai ya Faruk yayi a ran shi ya ce, "Tabbas sun gama sanin laggonki umma na." Jin bai ce komi ba yasa ta ci gaba da faɗin, "Wai kamar ni a ce ɗan da shi kaɗai ne ɗa namiji da na haifa ya bige da auren ɓarauniya, kai abin da ciwo wallahi." Jin ta ɗan fara ɗaga murya Ga kuma mutane da ke ta kai kawo ya sa ya miƙe a hankali ya saka ya ƙofar, sannan ya dawo kusa da Umman da ke ta sharar ƙwalla ya zauna. Kama hannayenta ya sannan ya yi ƙasa da murya cike da ladabi da kuma sanin haƙƙin mahaifiya ya ce, "Ki yafe min kuma ki yafe wa Abba na Umma. Wallahi tallahi muna son ki kuma kina da daraja a wajena fiye da kowa a duniyan nan Umma. Ke ce kawai kika kasa fahimtar hakan." Muryar ta na rawa ta ce, "Yanzu kai ka ji ka amince da auren yarinyar nan? Wallahi Faruk, kar ka so ka ga wulakancin da cin fuskar da mutanen can suka yi mana saboda halin yarinyar nan. Ganin ba za su ɗaukar wa kansu jidali ba ne yasa ya sauwaƙe mata, amma kai sai ka kwaso mana ita." Nutsuwa sosai Faruk ya ce, "Umma, ke da aka ce miki Mumtaz na ɗauke ɗauke, ya kika ji zancen?" Ya kafe ta da idanu yana jiran jin amsar ta.
Shiru ta can ta ce, "Gaskiya daga farko ban yarda ba." "Good," ya Faruk ya ce, sannan ya sake cewa, "Tsakaninki da Allah kuma baki ɗarsa komi a cikin ranki ba, duba da yanayin yadda kuka ba mu tarbiyya daidai gwargwadon iyawarku?" Ke da kai tai tukun ta ce, "Da wannan dan wannan kuma." Murmushin gefen baki yayi ganin tun ba a je ko ina ba matsalar shi ta kusa warwarewa. Gyara zama sosai yayi sannan ya ce, "Umma, in kika duba gatan da iyayenta ke mata, dan ban manta ba har magana kin taɓa yi min cewa gatan da suke mata yayi yawa, kar su saka mata girman kai a abubuwa, har kike cewa hakan yana da nasaba da yin kula samari da take, saboda tana ganin ta wadatu da komai, ta fi ƙarfin su." Ke da kai ta ce, "An yi haka." Sannan ya ce, "To Umma, kina ganin wanda ya wadatu da wannan gatan shine har wani abu na wasu zai burge ta ta ɗauka?" Ajiyar zuciya ta sauke a wannan karan ta ci gaba da sauraron shi. Jin bata ce komai ba ya ɗora da, "Tabbas in hakan da gaske ne to akwai lauje cikin naɗi Umma." Shiru Umma babba tai tana nazarin maganar ɗan nata a karo na farko da ta ji wani abu mai kama da tausayi tausayi na son kama ta game da ahalin mama. Cikin ido ya Faruk ya kalli mama ya ce, "Ki yi nazarin magana ta mama, in har baki gano komai ba to ina mai tabbatar miki da a gaban ki zan saki Mumtaz." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya ce, "Na barki lafiya Umma," ya fice. Yana fitowa ya ga juyawar Umma ƙarama da gudu, karkaɗa kai kawai yayi a ran shi yana faɗin, "Baƙar macijiya mai kan mutum."
Ya so ya shiga sashin mama amma ya kasa, don yau sashin nata ya fi na kowa cika. A yadda yake gani ma kamar sake yin wasu baƙin akai. Mota ya koma ya zauna, sai yake ya ga mama ya shawarce ta kafin ya aiwatar da ƙudurin shi. Wayar shi ya ciro ya ce, "Bari na gwada kiranta, ƙila na same ta yanzu." Mumtaz na kwance ta ji wayar mama na ringing. Calls ne ke ta shigowa na mutane daban-daban. Jin wayar ta sake ringing yasa ta ja tsaki a gajiye ta kara wayar a kunne. Ko saurarawa bata yi ba ta ce, "Mamar fa na ƙasa, ta bar waya a ɗaki." Tsit Faruk ya yi da ya ji muryarta. Can daga baya ya ce, "Kuma ba za ki iya kai mata ba?" Dirum haka ta yi saukar faɗuwar gaba. Da sauri ta cire wayar a kunnenta ta kalli sunan da ke kan screen ɗin. Daga can ya Faruk ya ce, "Kar ki kashe min waya, ki sauka ki kai mata, ina jin ki." Zumbura baki tai kafin ta ce, "Wallahi akwai mutane da yawa, ni kuma kunyar su nake ji." Murmushin da iyakar shi laɓa yayi tukun ya ce, "Saboda an miki auren dole da wanda ba kya so ko?" Dafe baki tai da sauri tana baza idanu. Jin ta yi banza da shi ya ce, "Tunda baki da amsa, je ki kai mata." Ba dan ta so ba ta sauko. Ta wayar ya Faruk na jin yadda abokan wasa ke warfarta suna tsokanarta. Gum ya ji bakinta dan bai ji ta ba ko mutum ɗaya amsa ba. Mama na cikin mutanen Mumtaz ta miƙa mata wayar. Ansar wayar ta yi haɗe da tambayar ta waye. Zumburo baki ta ce, "Wai yaronki." Dariya ya Faruk ya yi jin abin da Mumtaz ta ce. Tsinkayar muryar mama yayi tana faɗin, "Faruk, ya aka yi?" Barin wajen hayaniya ta tana sauraron shi. Da mamaki mama ta ce, "Ban jin tasha gaskiya, me yasa baka bani a hannuna ba? Riƙe waya ina zuwa." Da sauri mama ta haura sama zuwa ɗakinta inda Mumtaz ke zaune. Ya Faruk na ji tana tambayar ta, "Mumtaz, ina maganin da Faruk ya baki tun last month?" Kai tsaye ta ce, "Akan miro na ajiye shi, da na zo zan sha kuma ban gan shi ba." Ajiyar zuciya mama ta sauƙi, jiki a sanye ta ce, "Bata sha ba Faruk." Daga can ya Faruk ya ce, "Ba abin damuwa ba ne mama, yanzu zan koma wajen Alaramma, dama na yi waya da shi tun last week akan ya sake yin wani, na san ƙila ya gama zuwa yanzu." Mama ta ce, "Rubutu ne ko me?" "Ba rubutu ba ne, ayoyin karya sihiri ne wanda ake yin shi da ganyen magarya. Daga bayanin da na yi mishi ne ya gane abin akwai sihiri a ciki." Jiki a sanye mama ta ce, "Allah ya maka albarka Faruk, ya sa ka gama da iyayenka lafiya, ya albarkaci aurenku da zuri'a managarciya mai albarka." A hankali ya amsa da amin kafin ya ɗora da, "Ki kira Abba ƙarami akan maganar kayan nasu, dan bai dace a ce su sake kwana a nan ba." Murmushi mama ta ce, "Baka da matsala yaro na." Da haka suka yi sallama ta ajiwar. Kafin ya Faruk ya tafi sai da ya kira ya Maryam da yayi Sahiba da ya Fa'iza ya ce, "Ku lallaɓa ku saɓar wa Umma babba, ku tafi can gidana da ke Nasarawa, ku cire komi da komi a yau waje da su, na sa a zo a kwashe su, za a yi ma gidan sabon fenti." Dan baya ya Maryam ta ja ta rangada guda haɗe da tafa hannaye. Ganin za ta jawo masu hankulan jama'a yasa ya yi saurin miƙa wa Sahiba keys ya ja mota ya fice. Yana a hanya call ɗin Abba Babba ya shigo masa, da sauri ya ɗaga haɗe da sallama. Abba Babba ya ce, "Ka sa an fara aikin ko kuwa ka sa shiririta?"
Sai da ya ɗan risinar da kai ya ce, yanzun nan muka gama waya da su, har sun iso ma masu gyaran. Abba ya ce, yau wato ka kyauta, ya ajiye wayar. Sai da mama ta je kiran da ake mata kafin ta dawo ɗakin ita da Gwaggo Safiya. Zaunar da ita mama ta yi ta mata ta ce, kayan da waɗancan suka kaya kamata a maida musu, kar su sake kwana. Ni ma a kwaso man furnitures ɗina. Gwaggo Safiya ta ce, na taɓa ki da alkhairi. Ai ni tsabar farin ciki ya sa na mance da wasu kayan su. Gaskiya gara a maida musu. Kira man Kasim a wayar ki mu ji ya za a yi. Ba ɓata lokaci mama ta danna wa Uncle Kasim kira, yana ɗauka ta miƙa mata. A take suka gama arranging mayar da komi dan a cewar su babu abin da za su yi da kayan su. Gab da la'asar Gwaggo Safiya da matar Uncle Kasim sai Inna su da wata 'yar uwar mama suka kwashi akwatunan aka loda su a mota ɗaya. Su kuma suka shiga mota ɗaya suka nufi gidan su Khalid da su. Babu kowa a gidan sai 'yan tsirarin mutane. Ba za ka taɓa cewa an yi biki jiya a gidan ba. Gwaggo Safiya ce kan gaba, kwaɗa sallama ta yi, sauran kuma suna ta shigo da akwatunan. Anta Hajara ce ta amsa musu haɗe da fitowa. Cak ta tsaya tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Da sauri ta juya ta koma ciki, sai ga su sun fito da ɗaya sistan mamin. Suna tsaye har aka gama shigo da akwatunan, sannan Gwaggo Safiya ta ce, sannun ku bayan Allah, uwar Khalid ɗin na ciki ne? Sistan mami ta yi saurin faɗin, ku ƙaraso daga ciki mana. Kuka tsaya a nan. Falon da aka tarbe su jiya a nan aka sake saukar su. Sun kai kusan minti 10 a zaune kafin mamin ta shigo, fuskar nan ta a ɗaure. Waje ta samu ta zauna, sama sama aka gaisa kafin Gwaggo Safiya ta ce, to bayan Allah, ga kaya nan mun dawo da su, tunda aure bai je ko ina ba aka yi saki. Shine muka yanke shawarar dawo muku da su. Kun ga ai a ɗan rage mishi asara ko? Wani wawan kallo mami ta jefi Gwaggo Safiya da shi, ba ta yi magana ba har Gwaggo Safiya ta kai aya tukun Anta Hajara ta ce, ai da kun bar mata kayan tun da har kun riga da kun yi jere. Mu dama a al'adar mu in aka yi sakin aure kayan ɗaki ya zama namiji, kuma kun ga yadda wannan aure ya kasance, sai ku koma da kayan, kun ga an raba asarar duka. Matar Uncle Kasim ta ce, to wannan wace irin al'ada ce ta son banza da yawa haka? Sister Mami ta yi wuf ta ce, kalar wacce kuka ji yanzu. Da sauri Inna Hasu ta ce, ku tashi mu je, na ga kamar abin zai zama da cin mutunci. Miƙewar su kenan Khalid ya shigo falon. Kallo ɗaya zaka yi mashi kasan ya zabge daga jiya zuwa yau ɗin nan. Kanshi a sama ya ce, mami ba ni makullin gidan nan, babu abin da zan yi da kayan nan, gara a bari su kwashe. Su dai ba su tsaya ba, ficewa suka yi gaba ɗayan su, ba ma su tsaya jin amsar da mamin ke bashi ba. Anta Hajara da Sister Mami suka haushi da faɗa, sakare in ba haka aka yi musu ba kai ke da asara, duk uban kuɗin da aka kashe wajen hidimar biki ba sai ka fanshe da kayan ba. Juya ya fice haɗe da faɗin, ni dai bana so. Ganin sun bar akwatunan yasa suka shigar da su falo suka hau bubuɗewa. Mami na daga gefe ta zabga uban tagumi tana kallon kaya, a cikin ranta tace ba su taɓa komai ba ma ashe. Bayan sun koma gida mama ta ji abin da gidan su Khalid ɗin suka ce, murmushi ta yi ta ce, ku rabu da su, Allah ya rufa mana asiri kawai. Umma babba tun da ya Faruk ya bar mata assignment take tufka da warwara, har ma bata san time ya tafi haka ba. Duk inda ta kulla sai ta ga warwarar daga ƙarshe ba aibu bace ba, kuma ba a bar kyama bace, sannan kuma alamar tambaya ce mai girman gaske. Da dai ta yi ta yi ta gaji, haƙura ta ta miƙe haɗe da faɗin, Allah ka warware mana komai cikin sauƙi da salama, ka hana mu cutar da ɗan kowa, albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai jama'a, tun kafin lauje ya warware daga cikin naɗi, Umma babba ta yi la'asar fa. Haka kawai take ji a jikinta akwai wani kulli mai girman gaske a al'amarin nan. Sanda labari ya iske Amal cewar aure ya koma kan ya Faruk, ta yi matuƙar shiga ruɗu, ba ma ita kaɗai ba, har da sauran amaren da su ma al'ajabi bai bar su ba. Duk wanda suka tambaya kanin zancen sai dai ya ce haka kawai Khalid ɗin ya sake ta aka mayar da auren kan ya Faruk. Abun mamaki sanda Hafsat ta kira Umma Babba don ta ji dalilin haka. Umma Babba ta tsinci kanta da kasa faɗin komai game da Mumtaz. Abu ɗaya ta ce, sauyin Ubangiji ne kawai Hafsa. Kusan hakan maganar take a kunnen kowa. Takamaimai ka tsiye mutum ka ce meye dalilin da yasa aka mayar da auren Mumtaz kan ya Faruk, sai dai su ce ikon Ubangiji. To haka Ubangiji yake abun shi, in ya rufa maka asiri to babu wani mahaluki da ya isa ya tona. Shi yasa a koda yaushe muke roƙon Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya hane mu aikata aikin da na sani. 10 saura na dare su Abba Babba suka tara matansu da kuma 'ya'yansu kaf da ke ma'aura da kuma wanda ke nan gidan banda wanda aka kai jiya. Mumtaz na raɓe jikin mama ta ƙi yarda ta buɗe ido sam, tsabar tsoro da kuma abin da take tunanin zai kai ya kawo. Ƙafa ɗaya kan ɗaya Umma Babba ta ɗora tana zaune a gefen abbanta dama. Umma ƙarama kuma na gefen shi ta hagu. Mama na kusa da Abba ƙarami da shi ma zaka ga annurin fuskar shi ya daɗu. Uncle Kasim ma anti na kusa da shi. Uncle Abbas da shi ma da ƙyar ya yarda a yi zaman yana zaune kusa da Momi. Gogo Safiya na daga gefe, yaran duka sun zauna a ƙasa. ‘Ya'yanta mata gabansu na ta faɗuwa don sun Son Umma Babba ba ƙaramin shiri ta yi wa zaman ba. Da addu'a Abba Babba ya buɗe taron, sannan ya fara da ban haƙuri ga wadda suke tunanin ba a yi musu daidai ba. Nan Abba ya yi nasiha mai ratsa jiki kafin ya waiga ga Umma Babba ya ce, a matsayinki na uwa, na san ban kyauta ba da ban baki damar ki ba, amma ina mai baki haƙuri. Ido ɗaya Umma Ƙarama ta kashe wa Uncle Abbas da gaba ɗaya hope ɗinsu ita ce Umma Babba. Botsarewarta kawai suke jiran ji, amma ga mamakin su da Abban ya kai ƙarshen maganar shi sai ji suka yi Umma Babba ta ce, ai kai da kaya duk mallakar wuya ne. Allah ya bashi ikon riƙe ta da gaskiya da amana, ya tsole idon maƙiya. Tsit falon yayi, waɗanda kansu ke a ƙasa duk suka ɗago tsabar yadda kunnuwansu suka kasa gasgata abin da suka ji. Ba ma yaran kaɗai ba, kaf iyayen mata da mazan mamaki ne kwance a fuskokinsu. Mama kam sakin baki ta yi bil haƙƙi da gaskiya tana kallon Umma Babba da ta yi mirsisi da idanuwanta. ‘'Ya'yan Umma Babba kaf idanunsu cuccukowa da ƙwalla suka yi jin irin bazatan da mahaifiyar tasu ta yi. Abba Babba shi kanshi maganar Umman ta yi mugun.
To, ‘'yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun.